Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 32. Sun dan sake hira kaɗan kafin su fito tare, murmushi ne a bayyane a fuskarsa tunda ya hango suna jera abinci akan dani. Ita da auta ne baka jin komai sai magana auta. Momi tana shigowa ta ce, "Amira, sannun ku da aiki." Ta ce, "Momi, aikin mai muka yi banda jera abinci?" Sadiq ta ɗan kalla wanda ya ɗan sakan mata murmushi tare da kan idansa ɗaya. Da sauri ta ɗauke ido ta mai da shi kan abin da take yi. Munir na shigowa ya tadda su a zazzaune, nan ya fara mita, yana ba da labarin ɗan banzan da ya haɗu da shi. Auta ta ce, "Shi yasa na ce ka ɗauki ni security ɗin ka tsabzin discipline ɗinsu." Dadi ya ce, "Shi fa business sai ka yi haƙuri. Sannan shi customer kamar sarki ne, dole ka lallaɓa shi." Dariya ya ɗan shafa bayan kansa ya ce, "Ai ni Daɗi rashin haƙuri na ba zai sana lallaɓa shi ba. Balle har tutiya yake mu akan baban shi Sanat ne. Wai ko Sanat Bashir Garba ko Bashir Gambo." A tare Daɗi, Sadiq, Amira da Momi suka kalli Munir. Shi Daɗi bai san sanda ya ce Bashir Garba. Inda ya tambaye kaɗai zaka fahimci bai ji daɗin jin sunansa ba. Haka yasa jikin Munir yin sanyi. Shiru gun yayi har aka zuzzuba abinci ba wanda ya yi magana. Mahmud ne ya shigo ya sake gaida su Momi da Daɗi, sannan ya zauna aka fara cin abinci. Ita kam Amira kamar an sheka mata ruwa, don wasa kawai take yi da spoon ɗin ta kasa cin abincin. Mutanen birni an gayu sai su haɗu da surkai a ci abinci, ita kan ba ta iyawa. Momi ta fahimce ta nan ta ce, "Auta, ɗau Amira ku koma ɗaki ku ci abincin ku." Miƙewa suka yi suka shiga ciki, su kuma suka ci gaba da cin abincin su. Sai da suka gama sannan suka miƙe suka tafi falo ɗin Daɗi. Mahmud ya matso kusa da Sirki zauna sannan ya ce, "Daɗi, ina ji yau za mu tafi Abuja in har da halin hakan." Kallon mamaki mai ya ce, "Na ɗauka sai gobe." Mahmud ya ɗan shiru kafin ya ce, "Jikin inda ne ya tashi sosai, sannan ya kira likitan akan za a yi mata aiki gobe da safe." Gaban Daɗi ne ya faɗi ya kalli Mahmud ya ce, "Yanzu ya jikin nata?" Ya ce, "Da sauƙi, tun ta ma koma bacci." A jiya zuciya ya sake tare da hamdala a ransa. Sadiq ya ce, "In ba wani abu mu sai emergency ticket sai mu wuce." Dadi ya ce, "Tunda yanzu ta kwanta, ga wacce za ta zauna a gunta tana hanya. Ku bari gobe da safe wajen 7 sai mu wuce. In ya so sai ku sauka a asibitin direct." Kai suka jinjina alamar gamsuwa. Daɗi ya ce, "Inda za ka yi tafiya ina ganin ka ba Amira a gun auta ko kuma ita auta ta bi da can. Ka kafin ka dawo sai su samu su gyara gidan, inda wani abin sai ta mawaya ko kuma su kira Momi." Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Zan mata magana, in ya so sai mu ji inda ya dace." Murmushi Daɗi yayi, da alama lalle Sadiq na ji da matan nan tasa sosai. Ko da yake ai dole ne tunda ya je inda suka yi wahala tare. Amira ta zaɓi kwana a nan, in ya so da safe za su je otal ɗin da auta da Munir, sai su kawo kaya ajiye su a gidan da za su zauna ita da auta kafin ya dawo. Shi ma da safe suka ɗau inda suka yi hanyar Abuja. A lokacin nan kuwa sau biyar ana mai saƙo a waya Anti Hindu, ana tambayar sa akan ko ya taho. Bai reply ba, har sai da suka zo Abuja aka ajiye ina a asibiti, sannan ya wuce gida kai tsaye. Shi kuma Mahmud ya wuce otal ɗinsa. Sun yi gaba ne amma shi ma Daɗi yana tafi, zai fara tsayawa a Kaduna ne kafin ya taho nan inda suke. A can kuwa Abu bayan minti 30 sai ya gyara kwanciyarsa ya fara tari yana kiran sunan Sadiq. Wannan abu ya ɗaga ma Anti Hindu hankali. Gashi tun da ya ci abincin safe bai sake cin wani abu ba. Wai bakinsa ba ɗanɗano. Daren jiya kuwa haka ya ta farkawa saboda tsoron abin da zai faru. Inda da ya Sani Magaji awa 24 ya bashi, kuma da safe awannin za su cika kenan. Yanzu ma yana kishin gida kan gadonsa, Anti Hindu ta miƙa mai maganinsa. Ya amsa tare da amsar ruwa ya ce, "Hindu, ni kam ina ji kamar ba zan kai rana ba. Gaba ɗaya ji nake kamar mutuwa zan yi." Idanunta ne suka ciko da ƙwalla, a hankali suka gangaro kan kuncinta. Ta ce, "Sanat, ka taimaka mu je asibiti a duba ka dan Allah." Kai girgiza yana wani lumshe ido tare da magana da kyar ya ce, "Ciwon da ake samun sauƙi shine ake zuwa gun likita." Tari ya fara yi, ta yi saurin tsugunnawa. Yana ganin haka ya saurin sa magana aljihunsa, tana ɗagowa ta ga yana shan ruwa. Kofin ta amsa ta ce, "Sannu." Ya ce, "Na gode Hindatu, shi yasa ko da yaushe nake alfahari da ke, kin fi zuwa wacce bata damu da rayuwata ba sai kuɗi." To sai sa ne ya ƙara rufe ta. Hannunta ya kamo ya ce, "Hindu, ko na mutu kada ki bari zuwar ta ƙwace miki gidan nan da Sadiq ya siya miki." Hawaye kawai take saboda tsananin tausayinsa da take. Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Bari na sake kiran Sadiq." Kai ya daga tare da kwantar da kansa akan filo. Hakan ya sa ta fita cikin sauri. Tana fita ya dan furzar da iska sannan ya kira sakataren ɗinsa ya sanar da shi akan ya binciko ko Sani Magaji ya zo Abuja. Shiru ya tare da dafa kansa. Tabbas Sadiq ne kawai zai iya kwatar shi dan bai san me Sani yake shirin yi mai ba. Tun da gobe yake jin Hindu na kwalla mai kira, tsaki ya tare da cewa ita kuma wannan shashashar daga sakan mata fuska ta fara kira na kamar ɗanta. Yana jin ta ko tanka mata bai yi ba. Wai da ke ƙara ya kalla, Ummi ce ke ta maka masa kira. Idanu ya ɗan rufe kaɗan ya ce, "Ina neman yadda zan yi ina kwance ke kuma kina damuna da waya." Ƙofar ɗakin aka buɗe, Andini ta kalle cikin fara'a ta ce, "Sanat, ga Sadiq." Ta faɗa tana ɗan matsawa. Kansa ya ɗan dafe saboda takaici, wato duk inda mutum yake aka ce mai jahili to fa an gama magana. Ita da aka ce ta yi hatsari maimakon tana ji ya zo ta kwanta shine take ta tsalle. Tari ya fara yi sosai yana ɗan ɗaga hannu. Andini ta kalli Sadiq ta ce, "Sadiq, je ka dan Allah sai neman ka yake." Murmushi Sadiq ya sannan ya shiga. Nan ta fita tare da rufe musu ƙofa. Sosai Sadiq yake kallon sa sai kuma ya murmushi ya ce, "Ashe kai ne ba lafiyan ba Umma ba." Ido ɗan limshe na ƙara miƙa mai hannu ya ce, "Sadiq, Allah ya ka zo gani na?"
Sadiq ya matsa kusa da shi ya riƙe hannunsa ya ce, "Abba, ciwo kake sosai ne haka?" Kai ya ɗaga tare da yin tari ya ce, "Tunda ka tafi nake rashin lafiya, bana iya cin abinci sam. Ga ciwo na hawan jini da diabetes da ya tashi." Ya dan sake tari kaɗan ya ce, "Sadiq, dan Allah ka fahimce ni, wallahi a matsayin ɗa na ɗauke ka. Na sani ba mu kyauta ba, amma sanda nake maka ne yasa ido na ya rufe, san bana son rabuwa da kai. Kafi kowa sani yadda na ɗaukake ka, kafin na jib a raina." Wata dariya ce ta kama shi a ƙasar ransa, ya jinjina kai ya ƙara riƙe shi ya ce, "Abba, bayan tafiya ka na fahimci komai, a lokacin da gane kai ne mai suna. Domin na ji gun mahaifiyarsa ta tabbatar min da ita ta baka ni. Sannan abin da kai cin ma mai gidan daga baya ya sani, amma bai neme ni ba. Na tabbatar san da ka ɗauke ni ai sun san ina da rai ko?" Wani daɗi ne ya kama Abba ya ƙara ɗan ɗagowa ya ce, "To me Sani yake nufi da ni? Ya ƙwace min kai sannan yana bani umarnin wai awa 24." Sadiq idan ya shiru alamar nazari ya ce, da alama hanyar da zai waske yake nema. "Abba, na yadda kana so na har ranka, tun daga shi ciwo kake saboda ni." Abba ya sake tari ya ce, "Sadiq, yadda nake ji da kai ko ƴaƴana bana ji da su haka." Sadiq ya ce, "Abin da kuka ma Amira ne ya ƙona min rai, sai dai daga baya na fahimci ai ba laifinka ba ne. Ummi da Najib ne, me zai sa na ji haushinka?" Kai jinjina ya ce, "Ashe ka gane Sadiq, wallahi duk abin da ke faruwa mataccen ce take sani. Sam ta raba ni da mutanen da ya kamata na kasance da su. Kai da kake kamar ɗana tana neman raba mu." Kai girgiza ya ce, "Ina nan tare da kai." Bisa san da ya miƙe zaune ba saboda jin daɗi ya ce, "Da gaske?" Kai ya ɗaga ya ce, "Kai ka kula da ni har na kai wannan matsayin, ta ya zan barka?" Abba ya zauna sosai ya ce, "Na gode Sadiq, yanzu dawowa kai guna?" Wani kallo Sadiq mai, bai san da ya murmushi ba tare da ɗaga kai. Rungume shi Abba yana godiya kai ka ce wani babban mukami Sadiq ya bashi. Sadiq ne ya ɗago shi ya ce, "Mu je ka ci abinci." Abba ya ɗan riƙe shi tare da jinjina kai. Ya miƙe kai ka ce da gaske ba shi da lafiya. Cikin sanyi murya ya ce, "Na gode sosai Sadiq autana." Inda Sadiq ya mai wani kallo mai gauraye da mamaki da ya sa ya ɗan dariya ya ce, "Dan gidan Zuwaira ai ɗana ne, sannan na daɗe ɗaukan ka a matsayin ɗana. To menene dan na ce auta?" Kai jinjina ya ce, "Haka ne, ni ma na gode Abba." Ya ɗan kalli ban ɗaki ya ce, "Bari ɗan zagaya bayan gida zan fito. Tunda ka zo ai komai yayi daidai." Fita ya daga ɗakin, shi kam Abba gani ya fita, ya ɗan haɗe hannuwansa a baya alamar nazari. Me Sadiq yake nufi? Ya tabbatar rabuwarsu ba ta daɗi suka yi ba, ta yaya rikice lokaci guda? Ko da yake ya san yadda Sani yake ji da mahaifiyarsa. Tabbas in kamar yadda Sadiq ɗin ya faɗa ne, ba abin mamaki ba ne. Amma kuma ta yaya za a yi murna daga nan ɗansa? Shiru yana tunani, ko dai bai yadda ɗansa ba ne. Tambayar da ta zo mai kenan. Da sauri jinjina kai alamar gamsuwa ya ce, "Haka ni ma na tabbatar." Wani murmushi ya ce, "Dama ta ina zai yadda, san gami masaurayi ya zo kawai ya ce wai shi ɗansa ne." Yayin magana yana dariya ciki ciki ta jin daɗi, ya ɗan kwafa sannan ya fito. Sadiq ya hango a zaune yana hira da uwan da Hindu, cikin sakin fuska ya shigo yana cewa, "Uwana ana hira da babban yaya ne?" Sadiq ya murmushi ya ce, "Abba ya jikin?" Zama ya akan kujera ya ce, "Ganin ka kaɗai ya sa na warware. Sadiq, kai kaɗai ka zo ne ko ka taho da matar taka?" Kai ɗan girgiza tare da canza yanayin fuskarsa zuwa damuwa. Cikin kulawa Antin ta ce, "Ya aka yi Sadiq?" Kai girgiza alamar ba komai. Hakan ya sa Abba ya gyara murya. Kallonsa ta yi sai kuma na ga ta miƙe tare da kiran uwa wai ta zo ta taya ta Abba a kicin. Suna fita ya ce, "Ya aka yi? Me ya samu Amira?" Sadiq ya kalle shi ya ce, "Abba, kai kaɗai zan faɗa, amma dan Allah kar ka faɗa wa su Umma, sai mun bincika tukunna." Kai ya ɗaga da sauri ya ce, "Menene?" Murmushi a hankali ya ce, "Tana gun iyayenta. Ba ni da aiki, ba ni da inda zan samu kuɗi bare na ajiye ta. Kuɗin da ke hannuna duk na kashe su." An bai ɗan biye kafaɗarsa kaɗan cikin wani irin jin daɗi wanda kana kallo zaka fahimta ya ce, "Kai da nake neman ka ido da ka zo mai aiki, ta zaka ce baka da aiki? Sannan in gida ne ai gidana naka ne. Zaka iya kawo ta nan ko can Kano." Sai kuma ya canza fuska ya ce, "Ko da yake Zura ba za ta baka ba." Murmushi ya ce, "Ba komai Abba. In dai zan ci gaba da aiki na san zan samu kuɗin gida inda za ta zauna." Kai jinjina cikin matuƙar jin daɗi ya ce, "Akwai mitin da za mu yi tun jiya, amma na ɗaga saboda baka nan, yanzu zan kira sai a mai da shi gobe." Sadiq ya ɗaga kai cikin gamsuwa. In ka ga yadda Abba ke rawar jiki da Sadiq, abin sai ya baka dariya. Gashi shi kuma Sadiq sai ƙara lallaɓa shi yake. Suna cin abinci wai Sadiq sai ƙara take yi yana katse kira. Abba ya kalle shi ya ce, "Sadiq, ana kiran ka." Ya girgiza kai tare da cewa, "Abba, kaka damu, wanda ka kira da sunan mahaifina ne, wanda bai ɗauki ɗauniya ta ba sannan ya nuna ban da wani muhimmanci a gunsa." Idanu Abba ya ɗan zaro ya ce, "Wai Sani ke ma wannan kiran?" Kai ya ɗaga tare da ɗan limshe ido. Ya ce, "Ban san me yake son ce min ba." Shiru Abba yana ɗan ƙaramin nazari kafin ya ce, "Ka wanda mai magana, ta yadda ya ci gaba da takura ma bayan shi ya ƙi amincewa da kai?" Sai kuma ya ɗan tsaki ya ce, "Matsalar wasu iyayen fa kenan, san ban san haƙƙin da Allah ya ɗora musu ba." Mika mai waye a daidai lokacin kuma Daɗi ya sake kira. Kallon waye ya ga an yi saving da takai. Dariya ce da kusa kama Abba, dan da kire danne dariyarsa saboda kar Sadiq ya gane. Sannan ya miƙe tare da ɗaukar wayar yana yi wa Sadiq alama yana zuwa. Yana fita Sadiq ya girgiza kai kawai ya ci gaba da cin abincinsa. Dadi kam ɗaki ya shiga ya shiru yana kallon wayar kafin ya ɗaga ya sa a hands free. Yanzu bai gama yadda da Sadiq ba, shi yasa yake son tabbatarwa. Jiya an ce, "Sadiq kai ne?" Dan gyaran murya ya alamar A. Dadi ya ce, "Dan Allah ka dawo mu sake magana. Na ji na yi laifi tunda ban tsaya na ji ta bakinka sosai ba. Ka dawo mu sake magana." Shiru akai wanda hakan ya sa Daɗi ya sake cewa, Wai wace irin shege zuciya gare ka? Menene laifina? Haka kawai ka zo rana ɗaya ka ce kai ɗana ne, ta yaya za ka yi tsammanin na amince? Cikin ɗan zafin rai ya ci gaba. Ka zo, ina jiran ka gobe a gidana. Zan turo ma address dan na bincika na ji kana Abuja, ni ma na taho. Sannan ka gaggawa zuwa gurina dan ina zuwa da Bashir zan fara. Sai ya faɗa min dalilin da yasa ya ɗauke ka. Dadi na kai nan ya kashe wayar. Kallon wayar Abba ya kawai ya sa dariya, cikin wani irin jin daɗi yake kallon wayar. A fili ya ce, "Ayya Sani, ka makaru, dan ni kaɗai na san zuciya irin ta Sadiq. Tunda ka tozarta shi ai ya barka kenan." Ya sake dariya ya ce, "Ni da ka ba wa awa 24 shi ma ni ne da zan baka." Ya ƙara jinjina kai cikin jin daɗi. Sakon adres ɗin gidan ne ya bayyana a wayar. Ya ɗan girgiza kai ya ce, "Sani, shi yasa a koda yaushe kake a ƙasa, matsala har yanzu baka san duniya ba." Ya buɗe saƙon ya goge shi daga kan wayar tare da sata aljihu ya ce, "Tunda Allah ya taimake ni ba ku daidaita ba, ai yanzu ni ma ba zan bari ku haɗu ba." Fitowa yana ɗan gyara zama rigarsa, yana zama ya miƙa wa Sadiq wayar ya ce, "Na ɗaga amma san bana ji." Amsa ya ce, "Ai da ka sani ma baka ɗauka ba. Menene amfanin jin zancen da ba shi da amfani?" Abba ya jinjina kai ya ce, "Allah na gode maka da ya saka na da hangen nesa. Sadiq, wannan matsala ita muka samu da Zuwaira. Duk inda na so na nuna mata mugun halin Sani bata fahimce ni ba. Gashi suka raba ni da ita, suka raba ka da ita. Na tabbatar ba dan Allah ya sa hannuna ka shigo ba, da kila yanzu baka duniya." Sadiq cikin gamsuwa ya ce, "Shi yasa a koda yaushe nake gode maka. Amma Abba, in na koma Kano bana tunanin Ummi za ta bani na zauna a gida." Ya miƙe tare da zama akan kujera ya ce, "Sadiq, gidana ne fa. Sannan da kuɗin da na karɓa a gun kaka na ƙarasa ne ginin nan. In haƙƙi ne ka kai ma kana da shi, ita wace ce da za ta hana ka?" Ya ce, amma katse shi tare da ɗaga mai hannu ya ce, "Yanzu da zan sa ta sa a gyara maka ɓangaren ka, ko ka fi son cikin gida? In yi so sai na je bai koma ɓangaren ka tunda shi ba shi da mata." Mamaki ne ya rufe Sadiq, lalle mutumin nan. Kai girgiza ya ce, "Ba komai Abba, ɓangare na ma yayi." Yi magana yana jiran ya ga ya kira Ummi, dan dama dalilin zancen kenan. Gani ya ba shi da niyyar kiranta yanzu, hakan ya sa ya ce, "Abba, in kana ganin Ummi ba za ta amince ba, ka ba Amira ta ci gaba da zama a can." Kallon sa ya tare da cewa, "Haba Sadiq, sai ka ce wani wajen Hajiya?" Yi magana tare da zaro wayarsa. Idan da nan ba Ummi tare da haɗe fuskar shi a dole ba wasa. Ringin biyu ta ɗauka cikin masifa ta ce, "Ai na ɗauka hannunka ne ya karye. Banda wulaƙanci ina ta kiranka ba za ka ɗaga waya ba?" Kallon Sarki wanda ke zaune yana kallon sa. Ya ƙara haɗe fuska ya ce, "Ba na jin daɗi shi yasa." Wata bazawarar dariya ta ce, "Da can ai ko rashin lafiya kake kana ɗaukan wayata. Ga Najib nan tun jiya bai jin daɗi, wannan ɗan banzan yaron." Katsai ta yi saboda ya ji za ta ci gaba da bashi umarni ya ce, "Dama kira ne akan kisa a gyara ɓangaren Sadiq, matarsa za ta dawo." Katsai shi ta cikin wani irin yanayi ta ce, "Menene? Me kake cewa?" Dan yawan bakin sa ya haɗi ya ce, "Ba kya ji na ne?" Cikin faɗa kamar za ta shiga wayar ta ce, "Me nake ji kana cewa kamar Sadiq ko me?" Sadiq ne ya miƙe ya ce, "Abba, ka bar shi ba komai, ta zauna a can." Idanu Ummi ta zari ta ce, "Me nake ji haka? Sadiq na gunka Abuja ne ko me?" Gaban Abba ne ya dan faɗi da sauri ya katse wayar. Ya kalli Sadiq ya ce, "Ba ta ji na, ka san wani sa'in network ɗin nan sai a hankali." Yana kenan ya wuce ciki. Sadiq ya bi bayansa da kallo sai kuma ya ɗaure fuska tare da ɗan yin wani banzan murmushi ya ce, "Abba, ya zaka yi gashi ka shiga tsakiya?" Yana kaiwa ne ya fito daga gidan ya hau mota ya wuce otal ɗin da Mahmud yake. Abba kam yana shiga ɗaki ya kalli wayarsa da Ummi ke ta maka mai kira. Zama ya tare da dafa kansa ya ɗan furzar da wata iska. Daurewa ya ɗaga wayar ganin tabbas ba za ta daina kiran nan ba. Shi kuma dole yana buƙatar ya mata bayani. Yana ɗauka ta ce, "Sadiq na gidanka ne?" Abba ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce, "Wai sai yaushe zaki fahimce ni ne Zuhura? Na fa san me nake yi." A fusace ta ce, "Abin da ya sa kuma Abujan kenan? Ba dai shirya kuka da Sadiq ba akan ku ajiye ni a nan gidan kamar yadda kuka yi wa Hindu." Da sauri ya ce, "Wai Zuhura, me ke damun ki ne?" Ta ce, "Kaga malam, kar ka mai da ni gida kuma na fi san halin ka sarai. Me kake nufi da yin faɗa a gaban mu sannan ku zagaye gefe ku shirya?" Ya ce, "To ki tsaya na miki bayani mana." Raya ɓace ta ce, "Ka haɗa inda ta koma ɓangaren ta, ku bani da Najib za mu dawo. Ni ce na fi son zaman Kano saboda ƴan uwana da ƴaƴana. To yanzu na fasa." Kansa ya sake shafawa ya ce, "Zuhura." Kashe wayar ta tare da cilla ta saman gado tana hucin matuƙar ɓacin rai. Lalle Bashir ya gama rena mata wayo. Mahmud ne wata dariya ya ce, "Waya aka yi shiga cikin sauri haka kamar wani wawa?" Sadiq girgiza kai ya ce, "Abu na da wayo sosai, sai dai na da babban weakness. Daga an sa shi a tsakiya komai yake neman kubce mai. Shi yasa a koda yaushe na fi son komai na shi ya tafi a tsare. Sannan duk wani hukunci Zuhura ke masa, saboda ita san ta kan tugu. To shi baya son ya ga ko ina ya juya ba shi da mafita, sannan akwai babban weakness da yake da shi." Na me? Mahmud ya tambaya yana kallon sa. Sadiq ya ce, "Mutuncinsa. Shi fa gani yake ko shugaban ƙasa ya tsaya takara zai ci, saboda yadda yake nuna son al'umma da kuma tausayin sa a ido. Gashi nuna mutane yake baya son ha'inci. Na tabbatar tun da na bi gidan hankalinsa bai kwanta ba, saboda yana tsoron kar Daɗi ya tona mai asiri. Yanzu ko da ya ga na dawo mai sai yadda na sake komawa." Dariya Mahmud ya ce, "I will keep that in mind. Da alama harkar karatuna tana buƙatar yin wannan dogon nazari." A tare suka yi ɗan murmushi, Sadiq ya miƙe tare da ɗaukan wayarsa ya ce, "Mahmud, zo ka kira Auta ka sanar da ita mun iso lafiya." Kallon mai tare da alamar tambaya ya mai kafin ya ce, "Ban da kiran da nawa momi bayan mun iso?" Dan zai wasu ya gyara ya ce, "Ka kira mun to." Ara mai kallon mamaki ya tare da zargi. Sarki dan shafi bayan kansa ya ce, Ina da kiran Amira ne wayar ta kama a kashe. Dariya Mahmud ya ce, "Ka ce kawai kana son kai waya da matarka." Dan hararar sai ya ce, "Daɗin ta dai matata ce." Baki Mahmud ya buɗe ya ce, "Mu da ba mu da mata sai mu zuba ido mu ci gaba da karatu." Murmushi bai ya ce, "Ba haka zaka ce ba. Cewa zaka ku da baku da mata sai ku ci gaba da addu'ar ta gari." A tare suka yi murmushi, ni ma ban san na murmusa ba. Mahmud na zaune akan kujera yana duba wasu takardu, shi kuma Sadiq yana zaune a gefe kan kujera yana waya da Amira. Sai wajen 11 ya gama sannan ya kalli Mahmud. Shiru yana kallon shi, yana tuno sanda yake kwana a zaune yana wa Abba aiki. Wani sa'in sai ya sati yana aiki. Bacin awa 3 kacal yake a kowace rana, wani sa'in ma awa 3 ba ta yiwuwa. A hankali ya ɗan yi murmushi, da a ce tare ya taso da Mahmud wace rayuwa kenan zai yi. Daidai lokacin Mahmud ya juyo, kallon juna suka yi ce, "What are you thinking?" Sama ya kalla ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce, "Tunani nake yi, anya ma ka taɓa budurwa kuwa?" Wata dariya Mahmud ya saka ya ce, "Ina fama da karatu, ina nake da time ɗin soyayya." Miƙewa Sadiq ya ɗan matso kusa da shi ya ce, "Ayya, har na tausaya maka. Bar ni zan wuce sai gobe." Murmushi ya ce, "Kamar kai ɗan soyayya kai lokacin kana kamar ni." Sadiq na jin haka ya rufe fita, murmushi ya sake har haƙoransa suka fito. Yana mamakin yadda lokaci ɗaya yake jin wata irin nutsuwa tana ratsa shi. A da ba shi da wanda yake zama da shi ya yi magana haka. Yanzu kuwa samun Sadiq yana jin kamar wani aboki ne Allah ya kawo masa. Sadiq yana zuwa ya wuce ɓangaren sa ya kwanta, cikin bacci ya ji kamar wayarsa tana ringin. Idanu ya buɗe a hankali don ya tabbata Amira ce. Da alama ta kasa bacci saboda bashi a kusa. Hannu ya sa ya ja wayar ba tare da ya duba bai sa a kunnensa. Yana ƙoƙarin yin magana ya ji an ce, "Bacci ma kake?" Jimriyar Ummi ya sa ya kunna fitilar wayarsa ya duba agogon bango. Jimriyar Ummi ya sa ya kunna fitilar wayarsa ya duba agogon bangon da ke ɗakin, ƙarfe 1:30 na dare. Mai da wayar gefe ya ajiye ta kawai ya kwanta. Daga can ɓangaren Ummi cikin masifa ta ce, "Kunya ce baka da ita ko zuciya? Nan ma kore ka a gidan nan, sannan ko kunya baka je ba koma gidan? Ko shine ya tsugunna ya haife ka, ai kai zuciya da gidan nan bari. Tun kafin ranka yi mugun ɓaci ga gaggauta tashi, ka ji na faɗa maka ba gidan nan. Ka fi kowa sanin ni bana wasa da kai. Wallahi in haka bari na iso abin da zai biyo baya nake tausaya ma." Jin shiru ya sa ta ce, "Ka ji ko kuwa?" Sai kuma ta yi tsaki ta ce, "Ko kunya nan ka sa 'yan daba suka wa ɗana duka, sannan ko kunya ka dawo mana gida?" Yanzu ma jin shiru ya sa ta ce, "Dan gidanku ba magana nake ma ba?" Yanzu ma ba magana, cikin tsawa ta ce, "Sadiq!" Nan ma shiru. Wani irin wuci ta fara saki kafin ta kashe wayarta. Miƙewa ta kunna wuta sosai a ɗakin kawai ta jawo akwatin da ta fara lafta kaya. Duk inda Ummi ke da son gayu da iya wanka, yau ko tsayawa ta haɗa saitin kayanta ba ta yi ba, kawai zuba su ta ja akwatin ta rufe. Ɗakin Abu ta shiga ta zuge wannan durowa ɗin, ta ci gaba da ƙoƙarin buɗe safe ɗin, sai dai yanzu ma ya ƙi buɗuwa. Zama ta yi a bakin gadon ɗakin tare da dafa kanta. Lalle Abba in bai san wata ba zai san wata. In har ta ce Abuja bai kori Sadiq ba, to lalle 'ya'yanta mata za ta kira. Ta tabbata in suka haɗe mai kai dole zai sauko. Idan ta ɗan limshe ta buɗe su, ta kai duk ya ishe ta, ga malamin ta su uku tana komawa yana ce mata za ta ga canji. Ita kan banda taɓarɓarewa ba wani canji da ta gani. Agogo ta kalla ƙarfe 3 na dare, amma ko kaɗan ba ta jin bacci. Ji take kamar ta tashi Najib su kama hanya, in ya so ko a Kaduna ne sai su tsaya. Jin wannan dabarar ta zo mata yasa ta miƙe cikin hanzari ta nufi ɓangaren Najib. Yana kwance sai sharar bacci yake, jin mai sharar bacci kawai kake cikin ɗakin. Hannu ta sa ta ɗan taɓa ƙafarsa, shi kam Najib bacci yake sadidan. Yana can yana mafarki wai gashi da Amira suna shan ice cream a wata ƙasa, kayan jikinsu ma iri ɗaya ne. Kansa ya kwantar akan kafaɗar ta yana cewa sai dai ta bashi a baki wai hannunsa nauyi yake mai. Jin an ƙara taɓa shi ne yasa ya ƙara ɗauka cikin baccin ne. Bakin shi ya shiga hangamewa yana a. Ummi ta kai ya kama ta ta ɗan make bakin. Idanu ya buɗe da sauri, ganin Ummi akan sa yasa ya ce, "Ummi, ni fa katin saurayi ne, ta ya zaki dinga shigo min ɗaki?" Tsaki ta ja ta ce, "Ko kunya baka ji ba kake kiran kanka wani saurayi? Ko ka manta aure kai? Sanan ni mahaifiyarka ce. A dalilin me zan tsaya bayan ina da magana da kai?" Fuska ya dan haɗe ya ce, "Amma ba kya bari sai da safe? Ni fa bacci nake ji wallahi." Ta ce, "Tashi ka haɗa kayan ka mu wuce Kaduna." Idanu ya zaro ya buɗe baki ya ce, "Wai a daren nan?" Ta ce, "Kai kana nan ka baje baki kana maka uban bacci, ga Sadiq can a Abuja gun abbanka. Sannan wai ko kunya yake kira na yana ce min wai na mai da kai ɓangaren Sadiq, shi kuma a gyara mai ɓangaren ka zai dawo shi da matarsa." A fusace Najib ya ce, "Menene menene? Zai dawo da matarsa ko me?" Ummi ta kalle shi ta ce, "Tashi da Allah ka shirya mu wuce. In ba zuwa ne ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba." Najib ya kalle ta ya ce, "Wai Ummi da gaske ne kenan aurensa da Amira?" Wani kallo ta buga mai ta ce, "Kai duk a cikin labarin abin da ya dame ka kenan? Kana zaune Sadiq na neman ƙwace mahaifinka kai kana zancen wata 'yar ƙauye?" Hura hanci ya ce, "Ummi, tun da yanzu mutane sun iya kidnapping ko dai na sa a dan kama shi ne, sai na sa a cillar da shi can wata ƙasar ba ƙasar mu ba." Shiru tai kafin ta ce, "Kuma menene ka bari ni zan yi da kaina. Kai dai kawai ka tabbata kana kusa da mahaifinka." Kallon agogo ya ce, "Ki bari kawai in asuba ta yi sai mu kama hanya. Amma yanzu a daren nan Ummi in aka tare mu fa?" Ta ce, "Ka tashi tsaye ko kuwa? Kai dai har kullum in ba ni na kwato maka 'yancin ka ba ka iya komai." Miƙewa yayi tana ganin shi yana ɗan ƙunƙuni amma bata kula shi ba. Falo ta fito ta zauna akan kujera tare da harɗe kafafunta. Lalle maganar da ta yi ma'ana. In har ta sa aka kama shi kenan kuma me suka mai ba damuwar ta ba ne. Shiru ta alamar dogon tunani.
Wani murmushi ta sake tare ɗan ɗaga gida gefe. Da Jim ne ya fito daga ɗakin kamar mai shirin yin kuka ya ce, "Ummi, ba kiya tsoron in gyangyaɗi a hanya?" Ta ce, "In kai za ka tuƙa motar kenan ba?" Cikin jin daɗi ya ce, "In dai ba ni zan tuƙa ba ai komai ya wadatar. Iyakaci na kwanta na share bacci na." Gaba dai shi ma ji akwatinsa suka wuce. Ɗaki ta shiga ta yafa mahaifinta sannan suka fito tare. Wani daga cikin securities ɗin da ke tsaye ta kalla ta ce, "Duba gani ko direba na ya iso." Mamaki ya kama shi sai dai bai da ta cewa hanyar gate yayi. Mai gadi na buje yana bacci bai ma ji kwankwasawar da ake ba. Nan ya buɗe mai ya shigo suka shiga motar Ummi sannan suka ɗau hanyar Kaduna. Suna shiga mota Najib ya koma bacci, ita kam tana zaune tana ta tsare-tsaren abin da za ta yi. Sai dai abin ka da barawo bata san sanda ita ma bacci ya gaba da ita ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo kashi na 33. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.